Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin Learning English a cikin tashar nan tamu mai albarka, Arewa Tamu Ce TV. Kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Saleh, kuma ni nake jagorantar wannan shirin. A baya mun tsaya a ainihin wato darasi na 16, wanda yau za mu tashi a darasi na goma, sorry, ainihin wato zango na 17. Yes. Masu kallon mu da masu sauraron mu, idan ba za ku manta ba, a cikin zangon mu na 15 da na 16 mun yi bayani ko kuma mun yi bayanai akan ainihin wato kalmar when. Kalmar when. Dama kalaman guda biyu ne na ɗauko su. Mun ɗauko kalmar where, akwai kalmar when, sai kuma kalmar who. So, zan ƙaro mana kalmar again guda ɗaya. Zan ƙaro mana kalmar why. Ainihin wato kalmomin suna da ɗan yawa. Akwai su whom, akwai su whom, akwai su whose. So, akwai su da yawa ainihin masu alamomin tambaya, amma za mu ainihin wato tsaya a iya waɗannan guda ukun zuwa nan gaba. Idan Allah ya ba mu iko, sai mu yi ƙoƙarin mu shiga ainihin wato zurfi ko kuma mu yi ciki na cikin ainihin wato yare na Turanci insha Allah. So, za mu fara ko kuma za mu tashi again akan kalmar who, waye. Zan riƙa rubutu a hankali a hankali saboda muna ɗan samun ƙorafi daga mutane cewa rubutun yana yin wani iri haka. So saboda haka gaface ni. So saboda haka rubutun ya kamata ya ɗan kaɗan yi a hankali a hankali, wanda insha Allah za mu riƙa rubutun a hankali a hankali. So da farko, okay, still dai muna kan ainihin wato Daily English Conversation. Yes. Aha. So, example ɗinmu na ɗaya, ma'ana example number one is, za mu fara da wannan the most common question, who are you? The most common question. Na ce the most common shine tambayar da aka saba yi a kowane lokaci, aka saba yi wa kowa, kowa a masa, inda kai ɗan Najeriya ne, to an taɓa maka wannan tambayar. To ga ainihin wato me wannan kalma take nufi, ko kuma ci ga wannan abin. Wannan who are you na nufin waye kai. Babu wanda ba taɓa yi wannan tambayar ba. Who are you? Waye kai? Haka za a faɗe shi ma, sai an faɗe shi ma ɗan maƙi murya. Waye kai? In an rena ka kenan, eh. Musamman wanda suke Kano. Masha Allah. So, who are you na nufin waye kai. Eh, waye kai, ko kuma ka ce kai waye or waye kai, duk ɗaya ne. Kai waye, waye kai. Who are you? Kamar yadda muku bayani, nake faɗa muku cewa wannan ainihin wato pronoun ɗin nan za ka iya amfani da shi akan mace, za ka iya amfani da shi akan mace ko kuma na namiji. Za ka iya cewa wannan who are you ɗin nan da ake kasancewa wace ke, ko ke wace ce, ko kuma waye kai, ko kai wane ne. Madalla. So, who are you? This is a very simple one. Who are you? Waye kai. The number two, who are those Men. Yawwa. Who are those men? Waye waɗancan mazan? Eh, waye waɗancan mazan? Those ɗin nan na nufin kamar ka ce waɗancan. Waɗancan. Akwai this na nufin wannan. Akwai these na nufin waɗannan. Akwai that na nufin wancan. Akwai those na nufin waɗancan. Yawwa. So wa'annan su ne bambancinsu. Ga su nan guda biyu. These, this mutum ɗaya kenan, abu ɗaya kenan. These, wannan this abu ɗaya wanda ke kusa. This bag, this book, this pen, this cup, this tray, this plate, this spoon. These abu guda ɗaya wanda ke da ɗan nisa. Waɗannan, sorry, yeah, waɗannan, waɗannan, these, waɗannan, these books, these bags, these pens, these trays, these spoons, these cups, these whatever. That, wancan, abu guda ɗaya wanda ke da ɗan nisa. That, sorry, afwan, these means abu guda biyu wanda ke da ɗan kusa, ko? Na muku bayani akan wannan. That, abu guda ɗaya wanda ke da ɗan nisa. Wancan, wancan kofin, that cup. Wancan littafin, that book. Those, abubuwa da yawa waɗanda suke da nisa. Waɗancan littattafan, those books. Waɗancan jakunkunan, those bags. Kun gane differences ɗin? Madalla. So saboda haka za mu yi magana akan, kun ga wanda muka kawo muku? Those. So kenan yana nufin those ɗin mazan, men, maza da yawa. Those men, men da yawa waɗanda suke can kenan. Madalla. So who are those men? Su waye waɗancan maza, waɗancan mazan? Su waye waɗancan mazan? Yawwa. Su waye waɗancan mazan? Su waye waɗancan mazan? Then number three, who gave you my number? Waye ya baka lamba ko? Lamba ake cewa ko number? Ok, lamba, ba za mu amfani da lamba, ainihin wato Hausar kenan. Lamba ta. So, who gave you my number? Waye ya baka ko waye ya baki lamba ta? Who gave you my number? Waye ya baka lamba ta ko kuma waye ya baki lamba ta? So at the same time, wannan it can goes as who ɗin nan za ta iya kasancewa waye ko wace. Yawwa. So kun gane ko? Wannan na iya faɗuwa a matsayin waye ko wace. Amma kada ku manta da na muku magana akan wannan ainihin wato pronoun ɗin nan. Idan pronoun ɗin nan ya ƙunshi namiji a ainihin wato mace, to nan gurin zai zama automatically zai zama wace. Wace ce ke. Amma idan wannan pronoun ɗin na nuna cewa namiji ne, to nan guri yana nuna cewa ainihin wato waye zai tsaya a matsayin namiji kenan. So who gave you my number? Waye ya baka number ta? Ko waye ya baki lamba ta? So dan zan fara daga farko. Who are you? Waye kai? Ko kuma wace ce ke? Who are those men? Su waye waɗancan mazan? Number three, who gave you my number? Waye ya baka lamba ta? Waye ya baka lamba ta?
Eh, wa'annan a nan gurin idan kuka kalli sosai za ku ga kusan suna da kusan kamanceceniya da juna, amma kuma abin guda ɗaya ne kawai ke bambanta su, shine kamar na faɗa muku pronoun. Idan ya kasance cewa namiji ne a pronoun ɗin ko kuma mace ce a pronoun ɗin, to shine who ɗin yake ɗan canzawa ya koma wace ko waye. So masu kallon masu sauraron mu, idan ba za ku manta ba, a ajinmu na ko kuma ce a zangonmu na 16 mun ba da ainihin wato assignment, aiki or homework, inda muka ce a masu kallon masu sauraron mu su yi ƙoƙarin su kawo mana sentences guda biyu. Make two sentences with where and when. Kai make it din ainihin wato kalma ko kalmomi ko jimloli, sorry, a ainihin wato kalmomi guda biyu wanda suka fara da where da kuma kalmomi guda biyu wanda suka fara da when. So a wannan shine aikin da muka bayar, wanda muka ce ku ƙoƙarin a saka shi a cikin comment box yanda za mu je mu kalle shi mu gani. Idan kuma akwai wani dan gyara, sai mu yi ƙoƙarin a ce mun gyara muku insha Allah ta'ala. Masu kallon mu, a nan za mu tsaya a darasin a ainihin wato zango mu na 17. A bibiyan mu domin a ga ainihin wato ci gaban wannan zango a cikin zango mu na 18 insha Allah ta'ala. Kada ku manta ku danna mana subscribing, kuma ku danna mana ainihin wato ƙararrawar sanarwa da kuma liking insha Allah ta'ala. Kuma idan da akwai wani mai korafi akan ainihin wato yadda muke koyarwa, ko irin yadda muke koyarwa ya yi sauri da yawa ko kuma baya sauri da yawa ko kuma ba ma sakin videos da yawa da sauransu, sai a yi ƙoƙarin a gaya mana insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.